Wani sako kake da shi ga al'ummar jihar Kano, musamman arewacin Najeriya?
To, wannan rana dole mu gode wa Allah, ranar 2 ga sallah, ko kuma in ce 1 ga sallah, wadda ita ce babbar sallah, wadda mun yi layya, Allah ya ba mu iko mun yanka abin da muka yanka. Sannan kuma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya, jagoran mu, ubanmu, mun zo mun gaishe shi, ma'ana gaisuwar sallah. Ni ɗan jam'iyyar PDP ne, ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Kuma wanda nake da tunani, nake kuma haɗa alƙalama da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda za mu taru mu wa jam'iyyar PDP antifati, domin ba zan taɓa yafe wa jam'iyyar PDP ba, domin ta tsaida mutumin da a ce a Najeriya lokaci ya yi da ya kamata a ba matasa dama, amma an ɗauko mutane 'yan shekara 80, 'yan shekara 80 da wani abu, wanda wannan abin kai ne. Idan ka duba ita ma jam'iyya mai mulki, ita ma ta ɗauko ɗan shekara 100 da wani abu ta ɗora. Wannan jam'iyyar ta NNPP, wadda dukkaninta bata wuce wata 3 ba zuwa wata 2, yanzu gashi ta haɗa abubuwan da dukkanin waɗannan jam'iyyu ba su da shi. Hasali ma hukumar INEC sai da ta ce wannan jam'iyya waldan. Shi yasa na ga ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan shigo wannan babbar fada na gaisa da 'yan uwa da abokan arziki, na kuma gaya wa duniya cewa a matsayina na ɗan jam'iyyar PDP, in Allah ya da jam'iyyar mu ba za ta yi nasara ba, in Allah ya da jam'iyyar mu za ta tsaya a baya, in Allah ya da wannan sabuwar jam'iyya da aka ƙirƙira, ko da ke ba sabuwa ba ce, yau shekarar ta 22, amma mutum ƙwaya ɗaya ya shige ta, yanzu ta zo ta mamaye Najeriya, ta mamaye Afirka, ko ina ana maganarta. Wannan akwai al'amarin Ubangiji a ciki, wannan akwai sa hannun Allah a ciki. Kuma duba da yadda aka samu mutane masu mutunci kamar irin su mai girma Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, da kuma Kawu Sumaila, tsohon ɗan majalisar tarayya, da irin su Abdulmuminu Jibrin Kofa, da irin su Abdulkadir Jobe, da sauran jigajigan mutane, da former speaker na jihar Kano, wanda suna cikin wannan jam'iyya. In Allah ya da kujeru ƙwaya 70, in Allah ya so ya yarda, ba za ta kauce wannan jam'iyyar ta NNPP ba. Muna fata jam'iyyar mu ta gaza, muna fata jam'iyyar mu mutane su ƙaurace wa jam'iyyar mu. Jam'iyyar mu ta PDP ba jam'iyya ce wadda take son ta taimaki al'umma ba. Mu 'ya'yan jam'iyyar PDP, daga mu sai 'ya'yanmu. Idan ka dubi jagororinmu na jam'iyyar PDP, irin su Ambassador Aminu Bashir Wali, irin su Bello Hayatu Gwarzo, mutane ne waɗanda sun tara abin duniya, daga su sai 'ya'yansu. Hasali ma idan ka duba za ka ga cewa ɗan takarar gwamna a jihar Kano wanda suka fitar mana a cikin jam'iyyar mu, sun fitar da ɗansu. To saboda haka ina kira ga al'umma talakawa da su ƙaurace wa jam'iyyar mu, domin jam'iyyar mu ba za ta taimake ka ba da jari, ba za ta baka ilimi ba, ba za ta baka tsaro ba, ba abin da jam'iyyar mu ta PDP za ta baka. Duk mutumin da ya shigo jam'iyyar PDP, to ina yi masa kuka, ina masa kaico da mu da muke cikin ta, wallahi mu ma neman hanya muke mu fita, amma ba za mu batta ba sai mun kai ta ƙasa. Yadda take so ta kai mu ƙasa, mu ma za mu kai ta ƙasa insha Allah.
To, muna godiya, mai girma Bakonkwashe. Sannan wani sako ake da shi ga al'ummar Nasarawa?
So ni dan karamar hukumar Nasarawa ne, kuma idan aka duba jam'iyyar, kowace jam'iyya ta fitar da ɗan takara, amma mu jam'iyyar mu ta PDP ɗan takara guda biyu ne. So kaga baka san wanda zaka zaba ba. Amma jam'iyyar NNPP ta fitar da yaro zakakuri a majalisar jiha, ta fitar da zakakuri a majalisar tarayya. Jam'iyyar APC kuma da ta tashi ta ɗebo ƙabilu, domin ɗan majalisar jihar ma an ce ƙabila ne, dan baya jin yaran mu in sun shiga gida, wani zantuttuka suke yi. To a zaɓi ɗan jihar Kano, Hausa Fulani, mutum mai addini, mai kamala, ɗan asali, wanda idan ya ganka zai ce wane, in ka gan shi zaka gane shi, in ya ganka zai gane ka. Sannan a fito a zaɓi ɗan majalisar tarayya, sannan a fito a zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda shine adon ilimi, shine adon matasa. Duk al'ummar Najeriya sun yarda wannan, amma ɗan takararmu na jam'iyyar PDP wallahi ban ma san shi ba. Saboda haka jama'a su ƙaurace musu, domin daga su sai 'ya'yansu. Ni ɗin da kake gani a cikin jam'iyyar PDP, ni ma bana ƙaunar kowa ya shigo. In ka bani ba wanda zan ba. Saboda haka su ma jagororinmu, in ka ba su ba wanda zaka ba. Saboda a ƙaramar hukumar Nasarawa a haƙura kar a zaɓi jam'iyyar mu. Sannan matakin gwamna a jihar Kano, a zaɓi jam'iyyar NNPP, Injiniya Abba Kabir Yusuf shi ya kamata a zaɓa. Amma wallahi tallahi idan ka zaɓi Gawuna sai ka yi kuka, sai ka ce gara Ganduje. Domin ina son in gaya ma, shekararsa 18 yana riƙe da madafin iko, yana harka ta sarrafi ta harkar mulki tun yana ɗan majalisa, tun yana Ya yi kwamishina, ya yi ciyaman, ya yi kantoma, yanzu deputy gwamna ne. Amma each every mazaɓa da take ƙaramar hukumar Nasarawa ƙwaya 11, idan an ce ka fito da aikin Gawuna na 500,000 kowace mazaɓa, wallahi azimu ni dai ban sani ba, sai dai ka harbe ni. Saboda haka a ƙaurace masa, a rabu da shi, a bar shi tunda ya sha zuma ta siyasa shekara 18. Ita kuma siyasa tana da nono ƙwaya biyu, akwai nonon hagu, akwai na dama. Na dama shine ya sha shekara 18, to yanzu hannun ya gaji, ya riɓe, an sare hannun. Yanzu dole wannan uwa ta siyasa za ta mai da Gawuna hannun hagu, dole zai sha wannan nono na maɗaci in Allah ya so ya yarda.
To yanzu a taƙaice kenan kana ɗaya daga cikin jagorori wanda za ku yi wannan tafiya taku ta jam'iyyar PDP kenan wake da shinkafa.
A ni zagon ƙasa zan mata, ba wake da shinkafa zan mata ba. Idan zan mata wake da shinkafa, ai zan zaɓi wani.
A taƙaice kenan babu wanda zaka zaɓa a ciki kuma zaka zauna a ciki.
Ai ni ba na son ma wani ya shigo, duk wanda ya shigo ba mu yafe masa ba. Saboda haka duk wanda zai shigo ma ya sani ba ma neman kowa, ba ma buƙatar kowa, ba ma son kowa daga mu sai 'ya'yanmu. Haka jagororinmu suka koya mana na jam'iyyar PDP. Kar ka sake ka ga mutum yana tunanin zai shigo jam'iyyar PDP ka ba shi shawara ya shiga.
Yanzu idan zan fuskance ka kenan, kana nufin idan ko da an baka sako ka ba al'umma ba za ka bayar ba, kai kadai za ka cinye?
To ai haka na gani ana a jam'iyyar. Yanzu ɗan takarar gwamna ɗan waye a jam'iyyar PDP a ɓangaren su Ambassador Aminu Bashir Wali? Sadiq Wali ne. Sadiq Wali nan ɗan gidan Ambassador Aminu Bashir Wali ne. Akwai al'umma a gari waɗanda 'ya'yan talakawa ne, akwai al'umma a gari waɗanda sun yi al'amarin nan na siyasa. Idan ka ba wani dama shi ma zai yi. To saboda haka duk wanda ya shigo jam'iyyar mu, wallahi shi ya jiyo. Mu da muke ciki mu muka san abin da muke ciki. Saboda haka mutane su ƙaurace wa jam'iyyar mu ta PDP, su haƙura da jam'iyyar mu. Mu ma da muke ciki ba wanda za mu taimaka. In aka ba mu sako ba ma kaiwa, su ma in an ba su ba sa kawo mana. So saboda haka jam'iyyar PDP ba jam'iyya ce ta talaka ba. Ita kuma APC kaga dai halin da take ciki, ta riƙe ƙasar ma kan jagoranta ma ya riƙe tutar ya kasa, balantana a ce ya riƙe al'umma. So saboda haka a ƙaurace wa'annan jam'iyyun guda biyu. Wa'annan jam'iyyun sun riɓe, sun lalace. Yanzu a samu sabon jini ɗan shekara 60 da a ɗora shi a Najeriya, wanda zai gyara harkar ilimi, ya gyara harkar neman mu, ya gyara harkar addinin mu, ya gyara harkar zamantakewar mu, duk al'amuran da ya shafi rayuwar mu. In ka sa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, in Allah ya da al'amuran za su yi kyau. Dama Kano sanatocin mu ƙwaya uku, Malam Ibrahim Shekarau, Kawu Sumaila, Dr. Baffa Bichi, in Allah ya da rantsuwa suke jira kujerun nan ƙwaya 70 da suke jihar Kano, in Allah ya da mun kawo su.
To muna godiya, mai girma kwamar.
A ni ne da godiya, ni ne da godiya, ni ne da godiya.